Anya ko yau labarin zai wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daɗi kuwa? Akwai yiwuwar da kuɗin da aka sai da Vinicius za a iya siyan Olise. Shin menene gaskiya? Kuma menene dalilin da yasa hakan za ta kasance? Sabuwar turka-turka, akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta angwance da Rodri. Tabdijan. Barcelona ta fita daga cinikin Julian Alvarez, babban abin harinta shine atakan Arsenal Gyökeres, amma Atletico Madrid tana neman ɓata al'amarin. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa kan abin da zamu tattauna kenan game da batu akan shirin mu na yau. Like ɗin nan, comment, share da kuke mana a koda yaushe shi ke ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku labarai babu bautawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ka wannan shafi, na san ba za ka wuce ba face ka danna alama follow domin samun update da zarar zarar mun dora. Bari mu fara zuwa birnin Catalonia, mu sauka a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu haɗa dangantakar game da batu akan Ingila. Mu waiwayo kan lamarin, mu haɗa al'amarin daidai guda, mu tabbatar da al'amarin a daidai tsarin batu akan lissafi. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai yiwuwar kaso 80 cikin 100, duk da dai wasu jaridun sun bayyana cewa har yanzu bata hakura ba. A lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fita daga cinikin ɗan wasa Julian Alvarez. Babban dalilin ta na yin hakan da kuma ɗaukar percentage ɗin kusan kaso 80 kamar batu akan al'amarin fitar ɗan wasa Julian Alvarez daga zuciyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta fitar da masaniya ranar Juma'a akan batun cewa shakka babu batun sai da ɗan wasa Julian Alvarez zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona door close, bi ma'ana an riga an rufe komai. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa Atletico Madrid ta bayyana batun cewa ba euro miliyan 150 ba 200 ita fa ba za ta siyo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Daga jin haka al'amarin ya faru ranar Juma'a, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ranar Asabar lissafi ya tabbatar da cewa mun fara jin raɗe-raɗin akwai yiwuwar za ta fara tattauna game da batu akan atakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke ƙasar Ingila. Wani lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita kuma ta bayyana batun cewa in dai ana son dan wasan nan fa, to tabbas sai an ware kuɗi wanda suka kai kimanin euro miliyan 60 kamar da lissafi ya tabbatar. Wanda zamu iya cewa fa daidai wannan gaba fa wataƙila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta iya morar wannan dan wasa. Amma ana cikin wannan al'amari a inda idan muka ɗauko wani zance tun baya kusan wata ɗaya, zamu iya cewa fa akwai lauje cikin naɗi. A lissafi ya tabbatar da cewa wataƙila akwai deal tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da kuma Arsenal, wanda shakka babu za a iya yin swapping tsakanin Gyökeres da kuma Alvarez. Ma'ana Arsenal ta bada Gyökeres ta cika a bata dan wasa Julian Alvarez, wanda lissafi ya tabbatar da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid wataƙila tana yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bita da ƙulla ne. Mu saki birnin Catalonia mu koma Los Blancos domin tabbatar da tsarin abin da ke faruwa, wanda lissafi ya tabbatar da cewa fa kafafen yaɗa labarai fa sun fara ɗaukar zafi game da batu akan wani hange da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta akan batun yadda ɗan wasa Rodri ya damalmala tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Faransa duk ƙarfinta, wanda lissafi ya tabbatar da cewa wasu daga cikin management din da kuma shi kanshi mai horarwa suna dan fara batu akan zawarcin ɗan wasa Rodri ɗin, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Rodri shi ba dama ba za mu iya cewa fa jira yake. Duk da dai labarin bai inganta ba, amma shakka babu yayi ƙarfi da yawa, kuma kun san cewa fa idan dambu yawa baya jin mai, amma fa komai ka iya faruwa, wanda za mu iya cewa wannan labarin da ya kasance speculative report ne, amma ka iya kasancewa sahihi, ko mu ce ma za ma mu iya jin here we go katsam. Kun san halin mutanen, wataƙila iya yin ta Cucurella, amma komai ka iya faruwa. Wayyo Allah na, bini jaraba, bini bala'i, bini jambiro maganin daƙiƙin yaro, kankaran ɗakin zuba ka sai an taru. Wayo Allah, zan tafi lissafin ya tabbatar da cewa mun fara jin wasu labarai marasa daɗi, wanda kuwa san fa cewa fa ni fa fan ɗin Vini ne. Zan tafi lissafin ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar kowa san dai abin da ke faruwa game da batu akan takaddama game da batu akan sabunta kwantiragin sa, wanda zamu yi cewa kama yanzu har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗan wasan ba su samu matsaya ba game da batu akan zai iya ci gaba da zama a ƙungiyar ko kuwa, wanda ake ganin cewa shakka babu kwantiragin sa zai ƙare a shekarar 2027, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take tsoron kada ta yi asararsa, inda ake batun cewa ƙungiyar za ta iya sa shi a kasuwa a kowane lokaci, wanda ake tunanin cewa shakka babu wannan babbar dama ce wanda ba ma sai an tattara wasu kuɗaɗe ba, za a iya tattara kuɗin ko kuma a ɗan cika wani abu ko kuma dai a rage wani abun domin kwamuso ɗan wasa Michael Olise. Kun san ma me nake so da ku? Wannan zancen fa ba zan buɗa shi ba game da batu akan title ɗin da na baku na tsarin tafiyar lissafin. Me ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi? Shin ta haɗa su ukun ko kuma dai ta sallami Vinicius JR ɗin? Ina batu ne akan a cika Vinicius JR ƙudurinsa a sai Michael Olise, ko kuma dai ta san yadda za ta yi. Kada dai ku manta game da batu akan ingantacciyar datan nan, kunya data. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wannan data fa kawai dai ku je ku ɗauko ta a Play Store.